Yanzu muke samun labarin cewa an kama CP On Top da shi da wani ɗan gwagwarmaya a Kano, duk da dai ban san waye shi ba, amma su biyu aka kama a cikin Kano, kuma a yanzu haka ba a san inda suke ba. Ba ma farin ciki, ko kuma in ce ba ma farin ciki, duk da mun samu saɓani, ba ma farin ciki da kama CP On Top, kuma muna taya shi addu'an Ubangiji Allah ya fito da shi. Amma zan fito ne wani jan hankali ga 'yan uwanmu 'yan gwagwarmaya, musamman kai da kake ganin kanka ɗan gwagwarmaya ne. Kar kai tunanin cewa wayanka ne ko dabararka ne ko kuma iyawarka ce ta baka matsayin kai gwagwarmaya ko kuma iliminka ne. A'a, kawai ka ɗauka cewa idan Allah ya kaka wannan matsayin, to Allah ne ya saka, kuma Allah ne yake so ya yi amfani da kai wajen wayarwa wasu kai da kuma ilimantar da wasu da kuma nuna wa wasu hanya a zo abu daidai. Kar ka taɓa tunanin cewa iyawarka ce ko kuma wani ne ya saka ko kuma wani ya ɗauki nauyinka. Shi yasa kake zaka fito ka yi abinka kai tsaye, kuma kar ka sa tsoro a ciki. Ka yi abinka kai tsaye, Allah da ya saka shi zai maka kariya. Yanzu CP On Top lokacin da yake ta bidiyoyinsa yana ta faɗan gaskiya, yana ta faɗan gaskiya, kowa yana son sa. Wallahi a wannan lokacin za a iya zuwa a kama sa har cikin gida a ci masa mutunci, amma a wannan lokacin sai Allah ya kare shi. Duk da an kama sa, an kama san kuma Allah ya fito da sa. Ba wai wannan shine kamu na farko ba, an kama shin kuma Allah ya fito da shi. Amma me yake so in nuna muku daga nan? Daga kuma lokacin da ka tabbatar da cewa ka rabu da gwagwarmaya ka koma roƙo, to wannan hijabin da Allah ya sa maka, wannan hijabin da Allah ya sa maka wanda makiya ba za su iya tunkaran ka su zo su kama ka ba, ko kuma su maka wani mugun abu, ko kuma su maka wani cin mutunci, Allah da ya sa ka shi zai kare ka. Kuma sannan abin da yake so ku gane a nan, su kansu makiyan ba za su iya zuwa, ko da sun zo da niyyar za su dake ka, za su ci maka mutunci, za su yi ne, wallahi sai Allah ya baka kariya. Kuma sannan wasu wanda suke kwaɗayin su kama ka ɗin za su yi tunanin cewa wasu ne suka saka, ko kuma kana da wasu manya a sama, ko kuma wasu ne suka tsaya maka, suna tsoron su zo su maka rashin mutunci, ba su san me zai zo biya baya, me zai biyo baya ba. Kuma a wannan lokacin ɗin, in dai akan gaskiyan kake, aka ce za a ci maka mutuncin, wallahi sai Allah ya turo maka da wanda za su kare ka, ko da ko baka san su baka taba ganin su ba. Dan ni ya faru a kaina, ni ya faru a kaina. Shi yasa wani lokaci idan kana abu kana fitowa kana ƙage gaskiya, wani ma idan ya kalle ka zai ce wallahi akwai wanda suka saka, wasu ce ma wasu ƙasashe ne suka ɗauki nauyinka, wani ma ya kira wani ɗan siyasa ya ce ai shi kake wa campaign, wani ma ya kira wasu aƙidu ya ce kai ɗan wannan gurin ne, wani ma dai ya faɗi maganganu, kuma ba komai ba ne, ba zai iya zuwa ya kama ka ba ne. Wallahi daga zaran ya gane kai empty ne, baka da kowa a gabanka, to daga wannan lokacin kuma wulakanci da yanda za a tozartar da kai, daga wannan lokacin ya riga ya same ka, ya riga ya same ka. Daga lokacin da aka gane cewa kai ba komai ba ne, kuma kai da kanka ne zaka mai da kanka din kai ba komai ba ne, kuma kai baka da komai. Ta yaya zaka mai da kanka kai ba komai ba ne? Shine ka fito media kana roƙo, ko a ganka a wajen dan siyasa, ko a ganka kana maula. Daga zaran an ganka kana maula, to daga wannan lokacin za a ce to shi daman wannan kuraren da yake mana, muna tunanin cewa wasu ne suka tsaya masa, wasu manya ne suka tsaya masa, daman ba kowa ne ya tsaya masa ba, har zai zo dinga mana irin wannan. To daga wannan lokacin wannan hijabin da Allah ya sa maka na kwarjini, na kwarjini, wannan hijabin da jajircewa da kake yi, Allah ya baka kariya ya saka kai, to Allah sai zare maka shi. To kuma yana zare maka shi fa, daga nan wasu bala'i kala kala zai hauka. Yau ina CP On Top? Ya fito ya roki mashin, amma bai samu mashin ba, yanzu ya tsinci kansa a sigin. Eh, ya fito ya roki mashin, bai dogara da Allah ba, bai dogara ga sana'ar da yake ba, bai jajirce akan abin da Allah ya sa sa ba. Ya fito ya roƙa, gashi yau Allah ya zo bai samu mashin din ba, kuma an zo an kama shi. Kuma sannan za ka yi gwagwarmaya ka fito ka dinga cewa kai za ka ɓoye fuskar ka, ko kuma ba za ka shiga wani gurin ba, kai ba za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba. Wallahi duk ba kai ba ɗan gwagwarmaya ba ne. Wallahi ni duk inda nake shiga, shiga nake yi. In ka ga na rufe fuska na, sai dai in rufe fuska na saboda kar masu cewa wannan wane ne, wannan wane ne, wasu mu ɗau hoto da su, wasu kuma su tsaya suna kallo na. To dan haka zan rufe fuska na, amma ban taɓa rufe fuska na wai saboda ina tsoron in je guri ko za a mun wani abu ba, saboda na san da cewa Allah da ya sa ni din shi zai kare ni. Allah da ya sa ni ya bani wannan baiwar aka sanna a duniya nake magana kowa yake kallo na, wallahi shi ya sa ni kuma shi zai kare ni. In kuma wata masifar ta zo min ta wannan gurin, na san da cewa kaddara ce, akwai abin da zai biyo sama da wannan, ko kuma Allah ya kawo wani abin ne ya tsaya iya wannan. Amma kai kawai ka zo ana maka kallon giwa, ana maka kallon zaki, ana maka kallon cewa wasu ne suka tsaya maka, wasu ne suka ɗauki nauyinka, wasu kaza, wasu kaza, wasu ma suna so su ba wulakanci, ana tsoro, ana kaza, ana kaza. Ka zo ka zubar da kimarka. Yanzu ga daga zubar da kimarka an zo an kwashe ka. Yanzu wataƙila an gama da wannan case ɗin a koma wannan case ɗin, duk bidiyoyin da kai a baya an dinga zuwa kenan ana case, ana case. In ba addu'a iyayenka suka tashi ba da mu, wataƙila ka shiga hannu kenan, sai dai a gama wannan a shiga wannan. Kuma ba komai ne ya jawo maka ba, wallahi wannan roƙon da kai, wannan roƙon da kai shi ya jawo maka.
Ubangiji Allah ya fitar da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jiya shugaban ƙasar Amurka, watan Donald Trump, ya yi wa gwamnatin ƙasar Afghanistan barazana, watan gwamnatin Taliban barazana akan cewa lalle lalle sai sun dawo da Amurka barikin sojanta na sama ko kuma komai zai iya faruwa. Abin da ya faru a baya ko kuma su wane ne ma dakarun Taliban? Dakarun Taliban dakaru ne wanda suka tsaya a ƙasar Afghanistan a shekarun baya akan cewa lalle lalle sai sun tabbatar da shari'ar Musulunci a ƙasarsu. So ƙasar Amurka suka haɗa ƙawance da sauran ƙasashe na nahiyar Turai, watan NATO, suka ƙaddamar da yaƙi a kan ƙasar Afghanistan, wanda yaƙin ya kwashe shekara 20 suna fafata yaƙi ba tare da sun iya nasara ba. Sun dai kashe wasu na kashewa, amma kuma dakarun Taliban suna nan tsayin daka da su aka kwashe shekara 20 ana fafatawa, taro na dangi na ƙasashe masu ɗimbin yawa a kansu ba tare da an nasara a kansu ba. So a ƙarshe dai a shekarar 2021 aka zauna aka yi sulhu akan cewa ƙasar Amurka za ta janye, za ta fice daga ƙasar Taliban. So haka aka sa wa'adin ficewa ƙasar Amurka, wa'adi ya cika, ƙasar Amurka bata iya kwashe makamanta ba saboda ta jibge makamai na biliyoyin kuɗi wanda ta kashe dubunnan mutane ko kuma miliyoyin mutane 'yan ƙasar Afghanistan. So haka suka fita suka bar ɗaya daga cikin barikin sojoji makire da makamai. So a yanzu. To bayan ficewar dakarun Amurka a shekarar 2021 daga ƙasar Afghanistan, aka tambaye su akan cewa sun tafi sun bar makamansu kenan. 'Yan jarida da suke tambaye su sai suka ce a kan cewa sun lalata waɗannan makaman saboda bayan ficewarsu dakarun Taliban da suka je suka karɓi ƙasarsu suka fito tituna da waɗannan motoci na yaƙi, tankokin yaƙi da jirage na yaƙi, watan ƙananan jiragen yaƙi, helicopter, suna tashi da su a sama suna yawo domin injiniyoyinsu sun gyara su. A yanda suka faɗa da aka tambaye su, su kenan gwamnatin Amurka, suka ce sun lalata waɗannan kayan yaƙin, ba su da amfani. Sosai shi kuma yanzu ɗan ina da yaƙi ya ce lalle lalle sai sun da wannan barikin soja hannun Amurka. So ba mu san me yake nufi ba, yana nufin Afghanistan Taliban za su ce musu su zo su zauna a barikin su ne, Amurka ta dawo da sojojinta ta zauna a bariki, ko kuma makaman yake son dakarun Taliban su ɗiba su mayar da su ƙasar Amurka saboda shi mala'ika ne, in sun ƙi komai zai iya faruwa. Domin wannan ita ce barazanar da ya yi posting a shafinsa na social media wanda ake kira Truth Social. So ya yi wannan barazanar ne ga dakarun Taliban, su kuma suka ce suna shirye da su sake yin wata shekara 20 ɗin wajen yaƙi da sojojin Amurka da ƙawayenta. Sun shirya, in ya shirya to su ma a shirye suke. Wannan shine abin da
To fa, ƙasar Iran ta fitar da sanarwar cewar ta karɓi dukkanin kayayyakinta wanda take Allah Allah su zo ƙasarta. Ta fitar da sanarwar ne ƙasar Iran domin duniya ta san cewa wannan kaya na yarjejeniya wacce suka yi da ƙasar Rasha ya riga ya sauka a ƙasar Rasha gabaki ɗaya. Saura air defense system shi kaɗai guda ɗaya ya rage a dukkanin yarjejeniyar da suka yi. Ƙasar Iran ɗin ta fito ta faɗa cewa wannan kaya na kare dukkanin sararin samaniyarta da kuma kayan da take so ta aika dukkanin wasu ƙasashe na duniya inda take so ta aika su a faɗin duniya sun riga sun isa ƙasar Iran. An riga an kawo mata su, domin haka dukkanin ƙarfi iya ƙarfi ta riga ta gama haɗawa a yadda ƙasar Iran ta gama sanarwa da al'ummar duniya. Ƙasar Iran ɗin ta faɗa ta ce wannan kaya duk yadda take so ta sarrafa su, za ta sarrafa su ba tare da wani matsala ba. A yayin da ta tashi take so ta sarrafa su a kodayaushe, za su sarrafu ba tare da wani ɓata lokaci ba, inda ƙasar Iran ɗin ta ce wa'annan kayan a kodayaushe za su kunna kansu ne kuma za su kashe kansu. Duk sanda wata balahira ta to za su yi aiki na kansu, kuma in suna so dukkan nahiyoyi na duniya su tura inda suke so su tura, ga su nan kala-kala ne, za su iya tura ba tare da wani ɓata lokaci ba, in ji ƙasar Iran ɗin. To al'ummar bin shafi na, ina daɗa kwaɗaitar da ku account ɗina Sani Salisu. Ba kwa son zuwa ku je ku yi following kuma ku yi liking da abin da yake ciki. Abubuwa ne da dama wanda wannan account ɗin ba za su shigo nan ba. Shi yasa muke tsallaka da shi can. Amma ko da yaushe ina muku targeting ɗinsa a comment section ɗin nan da kuke yawan comment.
A kai in ne muku targeted ɗinsa, irin hoton da yake kan account ɗin nan shi ma shi ne yake akan wancan ɗin. In ne muku targeting ɗinsa ku ga liking, za ku gani yayi gurin liking ɗin yayi ja, yayi jajawur. To kuna danna wannan hoton ɗin zai kai ku har wancan account ɗin. Ku tafi ku je ku yi following ɗinsa, ku yi liking ɗinsa. Akwai daɗaɗan bidiyoyi wanda ba za su shigo nan ba, to amma a nan za ku kalla iya kalla al'ummar.
Ƙungiyar Hamas ta saka ma duniya wani gagarumin saƙon da ya kamata kowa ya tsaya ji shi a halin yanzu. Ƙungiyar Hamas ɗin da bayan ta gode ma Allah kuma ta yi manzon Allah salati, ta ce tana godiya da lamunin da Ubangiji ya bata na kwashe wa'innan shekaru kusan karni guda tana gwagwarmaya domin tabbatar da ƙasarta, wato ƙasar Falasɗinawa mai cin gashin kanta. Sannan na biyu, ta ce duk wata nasara da ake gani a duniya ya biyo bayan jajircewar zakakuran jami'anta ne na ƙungiyar Hamas wanda suke gwabzawa ba dare ba rana domin tabbatar da ƙasar Falasɗinawa. Sannan ya ce wannan rana mai matuƙar tarihi ce a wurin, sannan ya zama wajibi duniya ta karɓi ƙasar ta Falasɗinawa mai headquarter a Jerusalem. Wannan kiraye-kirayen da ƙasashen duniya suka daɗe suna ta yi yanzu ya tabbata. Ƙasa 150 sun tabbatar da ita a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta da cikin ƙasashen da ke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya 193. Yanzu dai ya zama wajibi Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashen duniya su haɗa kai domin a gurfanar da wato ƙasar Isra'ila a babbar kotun miyagun laifuka ta duniya kuma ta girbi abin da shuka. Ya yi kira da ƙasashen duniya su wallafa shugabannin Isra'ila a matsayin waɗanda suka aikata laifukan yaƙi da kuma kisan gilla akan waɗanda ba su ji ba su gani ba. Ƙungiyar ta Hamas ta ƙara da cewa Isra'ila da ƙawayenta sun yi mummunan kisan kiyashi, kisan gilla a zirin Gaza. Sannan sun ce ya zama wajibi duka sojojin Isra'ila su fice daga zirin Gaza saboda mallakin ƙasar Falasɗina ne mai cin gashin kanta a halin yanzu. Sannan dole ne a dakatar da wasu aikace-aikacen soji da ƙasashen Isra'ila da ƙawayenta ke aikatawa a West Bank da yankin kuma zirin Gaza. Wannan shine kaɗan daga cikin saƙon da ƙungiyar Hamas ta aika ma duniya a halin yanzu. Kuma dan girman Allah ku yi sharing ɗin shi domin duniya kowa ya ga wannan saƙon. Hamas dai ta gode ma Allah da nasarar da Allah ya bata. Dama an gaya muku ba za a taɓa samun wata nasara ba sai an sadaukar da rayuwa kuma sai an sadaukar da wasu abubuwa. To an yi kisan killa, amma da ƙarshe Allah ya tabbatar ma ƙasar Falastinawa da 'yancin su. Muna taya ƙasar Falastinawa samun 'yancin ta na zama ƙasa mai cin gashin kanta a duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan hoto da kuke gani a bayana hoton Eiffel Tower ne a daren jiya a lokacin da aka ɗaga tutar ƙasar Falasɗin a jikinsa. Kamar yadda kuke gani a hoto wanda yake bayana, ga tutar ƙasar Falasɗin a tsakiya, kuma ga tantabara wacce take alamu wanda ake amfani da ita a matsayin alamun zaman lafiya. Sai a gefe guda kuma ga tutar ƙasar Falasɗin. So wannan ya faru ne bayan sanarwa da shugaban ƙasa Emmanuel Macron ya akan cewa ƙasar France ta yarda da ƙasar Falasɗin a matsayin ƙasa, ta zauna a matsayinta na ƙasa kamar yadda take a maƙociya na ƙasar Isra'ila, wanda hakan ya jawo fushi da faɗan baƙaƙen maganganu ga daga can kenan ƙasar Isra'ila, watan Prime Minister Benjamin Netanyahu. Wannan abin ya ɓata masa rai. So wannan ba iya ƙasar France ba ce ta yi, ƙasar Ingila, ƙasar Portugal da sauran wasu ƙasashe wanda suke ganin cewa abin da ake mutanen ƙasar Falasɗin zalunci ne. So sai dai abin faɗi ko kuma abin dubawa a nan shine waɗannan ƙasashe fa su ne ƙawayen ƙasar Isra'ila ƙud da ƙud, su suke ba wa ƙasar Isra'ila makamai da sauran bayanai na sirri da suke taimaka mata wajen kisan gilla da take mutane, kisan kiyashi a ƙasar Falasɗin a yanzu haka. Shin abin da ya kamata su yi kenan ko kuma su janye makamai da suke ba ƙasar Isra'ila, domin idan ba su ba ta makami ba, ba za ta yi wannan yaƙin ba? Mutane da dama suna ganin cewa ba wai su ayyana ta a matsayin ƙasa ba ne, tunda daman can ƙasa ce, kawai su ne suka ce ba su yadda ƙasa ba ce, ba ta da ofishin jakadanci a nan ƙasashen nahiyar Turai. So a wajensu su ba ƙasa ba ne. So don haka mutane suna ganin cewa su daina ba ta makami, ta daina kashe mutane, shine abin da ya kamata su yi tun da farko kafin a zo.